Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam G. Ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana gama faɗin hakan ya juya ya fice, ko sallama bai je yi wa Hajiya ba, ya tafi abinsa. Shi kanshi Fawaz ɗin jikinsa ya mutu da abin da ya wa Uncle A ɗinsa. Amma tururin da zuciyarsa take masa yana nan ko gezau. Har ya nemi guri ya zauna ya dafe kai, sai ya saurin tashi ya bar gurin. Wanka ya da ruwan sanyi tare da ɗauro alwala, sannan ya fito ɗaure da towel. Yana jin sassauci a zuciyar shi. Sai a lokacin ya lura da Maryam da ta kifa kanta a kan fulo tana kwance kan gadon. Daga gani ba barci take ba, sai dai idan ba kunnensa ba ne. Sai ya ji kamar shashsheƙar kuka ne yake tasowa daga gurinta. A hankali yake takawa har ya isa gurin, ya zauna a gefenta ya leƙa fuskarta. Gaban ƙirjinsa ne ya harba ganin fuskarta cike da hawaye sosai. Cikin sanyin jiki ya ce, "Mira, me ya same ki?" Bata ce komai ba sai ƙoƙarin tsayar da hawayen da ta fara yi. Gadon ya haura ya firgito da ita jikinsa ya rungume ta. Tausayinta ne ya fara mamaye masa zuciya, cikin sanyin murya ya fara mata magana a kunne. Ya ce, "Mairon Fawaz, wa ya taɓa miki?" Nan ma shiru ta yi don ji take yi wani abu mai ɗaci na dukan zuciyarta. Shi ko Fawaz da ya fara zargin kishi ne, hura mata kunnen yake yana shafa bayanta ya ce, "Zumati, ba za ki min magana ba?" Daurewa ta yi ta ce, "Ya Fawaz, me yasa ka mari ɗan uwanka a kaina? Me yasa za ku raba zumuncinku a kaina?" Ya daɗe shiru sannan ya ce, "Shi ne kawai abin da ya saka ki kuka?" Duk da sai da ta ji hayaniyarsu da marin da ya wa Arfat a kanta ta fashe da kuka. Amma ta san ba matsalar ta ba kenan, saboda ɗacin da take ji a zuciyarta ƙaruwa yake yi maimakon ya ragu. Tunda ta riga da ta furta, sai dai bata san me za ta ce ba. Hakan ya sa ta ce masa "Um" a hankali. Ɗago da ita ya haɗa fuskarsa ya ƙura mata idanu tsawon 2 minutes sannan ya murmushi. Ya sake kwantar da ita a jikinsa ya ce, "Zumati, kar ki ɗaga hankalinki. Na san na yi kuskure amma ba laifina ba ne, masifaffen kishinki da nake ji ne ya jawo min. Ina da kishin tintini, sai dai naki ya fi min zafi a cikin zuciyata, Mira. Daga ni sai Ubangijina muka san dalilin hakan. Zan samu Arfat in ba shi haƙuri duk da shi ma ya yi kuskure. Ko addini bai yarda da yabon matar wani ba irin yadda ya yi. Kai kuma ka tsananta gurin hukuncin ya Fawaz. Tunda ka nuna masa ba ka so ba shi kenan ba, amma mari irin wannan." Matse ta sosai a jikinsa ya ce, "To Mira, zan gyara, ki taya ni addu'a. Allah ya sassauta maka, amin." Amin shi ma ya ce, sannan suka shiru na wani lokaci. "Mira, amma na karanto wani damuwar cikin ƙwayar idanunki ba wannan kaɗai ba. Ki faɗa min me ke damunki." Shiru ta sai da ya sake maimaitawa sannan ta ce, "Babu." Fuskar ta ya sake ɗagowa ya zuba mata idanu, da sauri ta lumshe idanunta, murmushi ya mai sauti. Tare da haɗa lips ɗinsa da nata, abu dai kamar wasa har ƙaramar magana ta zama babba. Hidima ake yi sosai daga ɓangarorin guda biyu, sai dai fannin ango abin ba armashi. Ko a jikinsa, wai an tsikari kakkausa, sai ma wani sabon jaraba da ya ɓullo da ita wa Mairo. Duk da Mairon yau ta tafi yajin aiki kasancewar ya ɗau hutu, daman babban matsalar shi Jagus kuma ya kama shi. Sai dai babu kafafen yaɗa labaran da suka san da kamun wannan, kuma tsarin gwanin na Maryam ne. Hannunta ya ɗago ya buɗe tafin hannun ya zuba mata waɗansu tsadaddun kisses, ya ɗago ya ce, "Gaskiya mai wannan gyaran fatar ta iya, Zumati. Gaba ɗaya sai wani santsi kike yi kamar tarwaɗa. Amma wannan abin ya kwafsa min wallahi, gashi yau da yamma nake son mu bar ƙasar zuwa Dubai." Cikin zaro ido ta ce, "Kai da wa? Ina da wata ne? Da ke za mu tafi mana." Kai da ake shirin ɗaura aurenka gobe shine za ka tafi Dubai? Haɗe rai yayi ya ce, "Idan za a ɗaura min aure sai in kasa yin nawa uzurin? Ko ni za a ɗaure?" Allah ya baka haƙuri. Ni dai ban ga dacewar hakan ba ne. To ni na gani, sai aka yi yaya? Ko akwai wanda ya isa ya hana ni ne? Turo baki ta ganin ya fara mata masifa, sannan ta juya za ta bar gurin.
Binciko ta yayi ya matse ta sai da ta yi ƙara sannan ya ce, ke waye sa'anki? Ina magana har za ki iya juyawa ki tafi ki bar ni a tsaye? Cikin shagwaɓa ta ce, to kuma shi kenan ba za a faɗa maka gaskiya ba? Yi ba za a faɗa ɗin ba. Ko dole ne? Bubbuga ƙafarta ta fara yi tana cewa, ni dai babu inda zan je. Sake ta yi daga jikinsa ya mata kallon sama da ƙasa ya ce, idan ke kike iko da kanki ko? Jin ta yi shiru ya sa shi juyawa zai fice, har ya je bakin ƙofar sai ya juyo ya ce, ki haɗa kayan da za ki buƙata. Ina dawowa daga gurin Uncle A za mu tafi, na faɗa miki. A gurin ya barta tana jinjina lamarin a ranta, wannan wane irin bahagon mutum ne? Ta ce a ranta. Gaisawa yake yi da Hajiya Bilki sai ga Islam ta fito da shirin tafiya gidansu wajen hidimar bikin aurensa da Zee Baby. In amsa gaisuwar ta yi, tuni ta sha jinin jikinta, tashi ta jiki a mace ta ce wa Hajiya sai ta dawo. Wata tsawa ya watsa mata da ya sanya jikinta rawa, ke zo nan. Da sauri ta dawo ta tsugunna a gaban shi, sake haɗe rai yayi ya ce, ke ni sa'anki ne? Da sauri ta girgiza kai tana cewa a'a. To ki kiyaye ni, idan ba haka ba sai na ɓaɓɓalla ki. Mara hankali kawai, wawiya. To ta ce kanta a sunkuye, kuma ki tashi ki mayar da kayan nan, babu inda za ki je. A marairaice ta ce, ka yi haƙuri ya Fawaz, ba zan sake ba ka ji. Harara ya ɓalla mata ya ce, ki ma sake ki gani, sai na kai ki guard room na mance ki a gurin. Dariya Hajiya ta yi ita ce, ai kuwa ni ma da na huta da muskilancin Islam. Hmm kawai ya ce. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa sannan ya ce, ɓace min daga gani. To in je ɗin ya Fawaz? Ta faɗa cikin maraicewa kamar za ta yi kuka. Tashi ki je, ni kar ki min kuka, ya ce cikin tsawa. Da sauri ta bar gurin, a ranta tana cewa mugu kawai, akan wata banza duk ka raba ni da nutsuwata. Arfat na shigowa ya ga Fawaz, da sauri ya juya zai koma, shi ko Fawaz glass ɗinsa ta tsaro ce ta janyo masa hotonsa duk da a bayansa yake. Da sauri ya tashi yana cewa, tsaya mana Uncle A, ina har ya fice abin shi. Bin bayan shi ya da gudu-gudu sauri-sauri, mamaki ne ya kama Hajiya. Dan ita bata ga wani Arfat ba. Har ya je zai shige ƙofar fat ɗin shi Fawaz ya gaggawar damƙo shi ya janyo shi ya rungume shi a jikinsa. Tsawon lokaci suna tsaye sannan Fawaz ya fara magana, ka yi haƙuri ɗan uwana. Ba zan ƙara ba, na san na yi kuskure amma ba zan iya jure rashin ka cikin rayuwata ba. Ba zan iya ba, na zo ne ka rama marinka shi kenan komai ya wuce. Tasowa Arfat ya daga jikinsa ya ƙure shi da idanu yana jin zafin marin nan da ya masa a kan mace. Juyawa ya zai shige, Fawaz ya sake riƙo shi, don girman Ubangijin da ya ƙulla zumunci a tsakaninmu ka yi haƙuri. Idan ba za ka iya rama marinka ba to ni bari ka gani in rama maka. Hannunsa ya ɗaga ya ɗauke kanshi da mari, ji kake tas. Har cikin zuciyar Arfat ya ji zafin saukar marin nan akan fuskar ɗan uwan shi. Har sai da ya rintse idanu, zuwa ya rungume Fawaz ya ce, me yasa ka mari kanka ɗan uwa? So nake ka yafe min, na san ban kyauta ba amma ba laifina ba ne. Ina jin zafin kishin Maryam a raina fiye da yadda kake tsammani. Duk da ba auren soyayya muka yi ba. Tasowa ya daga jikinsa yana murmushi ya ce, na fahimce ka. Amma ka rage wannan kishin domin ita kanta za ka iya cutar da ita da shi. Murmushi ya yi ya ce, na gode ɗan uwa, zan kiyaye, to ka yafe min. Kai ya kaɗa masa tare da miƙa masa hannu, hannun Fawaz ya riƙe tare da rungumo shi. Cikin farin ciki ya ce, Allah na gode da ka shirya tsakanina da ɗan uwana. Nan dai suka shiga hirarsu da maganar ɗaurin auren a gobe da kuɗin hidimar biki da ya tura wa Zee Baby. Fawaz kuwa faɗa ya yi ta masa wai ya yi asarar kuɗin shi don ko sisinsa ba zai yi ciwon kai ba. Nan yake sanar da shi tafiyarsu da Maryam, babu yadda bai yi da shi ba amma ya kafe akan sai ya tafi. Duk abin da ya dace ya yi tun daga shi nan a gida dole ba don ya so ba. Ya rabu da shi suka yi sallama. A gida kuwa cewa ya wa Hajiya wani aiki ne mai zafi ya taso masa da gaggawa. Yanzun da yamman nan zai yi tafiya amma zai tafi da Maryam. Ganin tafiyar kwatsam ta taso ya sa Hajiya ba ta yi zargin komai ba tunda ya saba hakan. Sai dai ba ta ji daɗin tafiyar da zai yi ba, ba tare da an ɗaura auren da shi ba. Finat tana jin maganar tafiyar ta ja Maryam suka yi ‘'yan gulmarmakinsu suka rabu da zummar za su yi waya idan sun isa can. Ko kuma su yi chatting, duk da Maryam ba ta son chatting ɗin sosai.
Kwance take kan ƙirjinsa bayan jirginsu ya lula sararin samaniya. Dan ta tsorata da yadda jirgin ya yi kafin ya daidaita saboda rashin sabo. Namiji ɗan babansa. Shafo cikinta ya yi mata raɗa a kunne, kenan har yanzu babu wata ajiya ta a nan? Gaskiya da sake. Turo baki ta yi ta share shi don ita dole fushi take yi da shi. Murmushi ya yi don ya gano ta. Ya ce, wato ke fushi kike yi ko? Maimakon ki yi farin ciki tarkon da mijinki yake ƙoƙarin tsallakewa. Safna hankalinta ya kai maƙura gurin tashi. Ina matuƙar son Fawaz, amma na ga alama wannan tsinanniyar matarsa tana son hana ni mallakar muradina. Tana son min katangar ƙarfe da burin raina. To ke ina ruwanki da matarsa? Tunda shi yana ƙaunar ki. Me zai sa ki ɗaga hankalinki tunda ba zamanta za ki yi ba? Sai a lokacin ƙaryar da ta yi ta zabgawa ya faɗo mata. Shirya wata ƙaryar ta yi da cewa, ai na faɗa miki Safna, tun da ya zo ɗin nan da nake faɗa miki ya rikice min, to ko kwana 2 ba a yi ba ya juye. Ba kira ba saƙo, idan ni na kira kuwa tsawa yake kwantsama min. Ya faɗa min baƙaƙen maganganu ya ce min shi ba shi da lokacin kowa sai na matar shi. Ita ce rayuwarsu, ita ce mecece mecece. Rashin mutunci dai kala-kala, ke in taƙaice miki ɗazun ya turo min da saƙon cewa ya raka matarsa hutu Dubai. Bai san ranar dawowarsa ba, in ci amarci lafiya. Ke ki ji rashin mutunci. Wallahi ba don kar dama ta ta suɓuce min ba sai na zazzagi uwarsa. Dan ni namiji bai isa ya min wulaƙanci ba, ke ma kin sani Safna. Maza nawa ke bi na nake gasa musu gyaɗa a hannu. Dariya Safna ta yi ta ce, cap, gaskiya bai san wace ce Queen Z baby ba. Macen da take saka maza kuka? Bar ɗan iska, wallahi ba don soyayya ba da yake cin darajarsa sai ya gane kuren shi. Ko kallo ya ishe ni ne? Gizo. Mazan da kika saba wainawa ba irin wannan yallaɓai ɗin naki ba ne. Ki dai bi a hankali. Zancen matarsa kuma ki bar ta ki shiga gidan. Ki kwantar da kai ki ga takunta sai ki san salon da za ki fito masa da shi. Ki jawo hankalinsa gare ki. Ai ya yi mai wuyar tunda ya amince a ɗaura auren. Yatsuna fuska ta ta ce, kuma gaskiyarki ce, ai kuwa wallahi sai na ci uban waccan matar tashi. Maryam take kowa za ta san Zee baby ba kanwar lasa ba ce. Ban san wane irin kyau wannan matar tasa take da shi ba da yake wulaƙanta ni a kanta. Ki dai bi a hankali friend. Yanzun dai ya ake ciki? Na ji Faidat tana cewa kin ce babu wani event da za a yi. Wayarta da ke kusa da ita ta ɗauko ta miƙa wa Safna ta ce, duba ki ga abin da ya turo min a text lokacin da na masa maganar hidimomin da zan yi. Duba wayar ta yi ta buɗo saƙon ta fara karantawa. Ban nemi kuɗi don in kashe su a banza ba, ko bayan an ɗaura auren nan na samu labarin wani abu makamancin haka ya faru a bakin igiyoyin aurenki uku ras, balle kuma idan ba a ɗaura ba sai in jefar da ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda. Mijin Maryam. Ɗago kai ta yi ta kalli Zee Baby ta ce, gaskiya Zee Allah ya ji ƙanki kawai. Wannan matar tasa ta gama da shi, lallai zan so ganin wannan sarauniyar. Bar faɗa min kayan haushi. Babu wata sarauniya a gidan Fawaz sai Zee. Dole tilas waccan banzar ta koma baya. Rana ba ta ƙarya wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau dai dubban tururuwar jama'a suka shaida ɗaurin auren Zee Baby da G Fawaz. Auren ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa da masu madafun iko ta ɓangaren uban. Amma a ɓangaren Fawaz banda tsirarin 'yan uwansa sai abokansa biyu Arfat da Munir. Babu wasu jama'ar. Munir ma Arfat ne ya faɗa masa auren, amma Fawaz ko a labari bai faɗa masa maganar aurensa da 'yar gidan Honorable Nasir Baba ba. Duk wani abu na hidimar bikin Arfat da Munir ne suka tsaya a kai har sai da amarya ta je ɗakinta. Sai dai duk yadda suka so su haɗa motocin amaren da tsaro, Fawaz ya haukace musu kan cewar shi sam bai yarda ba, a bar motocin su tafi a haka. Da suka matsa masa ne ma ya ce musu su ƙyale shi, ya san me yake yi, kar su ɓata masa shiri. Haka kuwa aka yi. Amarya ko ɗan sanda bai raka ta ba balle rundunar sojoji. Alhamdulillah. Ta isa gidanta lafiya. A gidan su Fawaz an tarbi amarya a mutunce tare da ɗimbin karamci daga danginsa.
Har ta ji zuciyarta ta mata sanyi kan rashin mutuncin da Fawaz yake baza mata ƙiri-ƙiri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.